To mai gida, ai malam, ina da tambaya.
Na'am.
Kaman yanzu mace ce aka bata kuɗin cefane.
Na'am.
Sai da aniyan ta yi cefane ta yi abinci. Sai kuma bata yi cefanen ta yi abincin ba, sai ta yi wani abu daban da kuɗin. To menene hukuncin haka ɗin?
Lallai ta ci haram. A tunda an baki kuɗi, kamar amana ne aka baki, ai yi kaza. Kin ga in kika rage kin yi kwangila. Amma da za a baki ₦100 a ce ki yi cefane, sai ki yi cefanen ₦90, sai ₦10 ta ragu. To wajibi ne sai ki sanar da shi mai gidanki cewa ₦10 ta ragu. In ya ga dama sai ya ce ki riƙe, in ya ga dama kuma ya ansa abin shi. In kuma kina so ki yi amfani da shi ne, sai ki sanar da shi cewa to ₦10 ta ragu, amma mai gida na yi amfani da ita. Kin ga ya ga dama ya ce to ya yafe miki, ya bari, ko damuwa ma ba zai ba, shi kenan kin ci halas. Amma muddin baki gaya mashi ba, to ranar kiyama fa wannan goma goman nan Allah zai tambaye ki, kuma zai tuhume ki, kuma sakamakon wannan za ki iya shiga wuta. Don haka bai dace ba. In kina son ki amfani da shi, sai ki sanar da shi mai gidanki. In kika sanar da shi, in ya ga dama ya baki, in ya ga dama kuma sai ya karɓi abin shi, insha Allah. Wannan shine, ku kiyaye. Allah sa mu dace, Allah sa mu dace.
To mun gode, Allah ya saka da alheri.
Yawwa. Insha Allah.
Mun gode, mun gode.
Shikenan tambayan ko? To alhamdulillah, bari mu yi ƙoƙari kuma Yawwa, to bari mu rufe, sai kuma gobe idan Allah ya kai mana rai za mu ci gaba da ga inda muka tsaya insha Allah.
Sai a rufe mana da addu'a ko?
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Jazakallahu
Allah muku albarka, Allah muku albarka.
Khalifa? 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 Me haka?
Menene?
Fitsari kake ma a tsakar gida? Duk bayan da ke cikin gidan nan sai ka mun fitsari a tsakar gida?
A, to ai na tsoron shiga bayi da daddare wallahi. Akwai su kyankyaso.
Yanzu dare ne kenan a idanka, ƙarfe 2 na rana? Dare ne a idanka?
A to, kunya. Kunya, ina kunya.
Bayin kake jin kunya shiga, Khalifa?
Fitsari ne wa kawai na ɗanya fa.
Har yanzu ba za ka daina halinka ba na shaye-shayen nan ko?
Ba na sha wallahi, samu ne.
Sammu? Kullum kai a cikin sammu kake?
To maƙiya ne.
Ok, makiya ma za ka ce ko?
Alhaji, kagan yaro ne ƙarami, bai san komai ba. Yanzu ya kamata a taimai nasiya ne. Eh?
Ok? Ke kullum a mai nasiha? Kullum baki da wani abu sai dai duk abin da yake kina goyon mai baki ci a yi nasiha? To wallahi ba zan yarda da wannan abin ba. Wallahi ina gaya miki. Ki mai ji hankalinki.
Alhaji, ne haƙuri nake baka saboda wannan yaron dai bai san komai ba.
Kuma ba ya ce mu wai ba na son tsarki in ringa shiga bayi da buta. Ba gashi nan ba.
To ka gani, da ka mai nasiyan buta, yanzu ba gashi ya fara tsarki da buta ba. A haka hankali zai bar abin da yake yi.
Yanzu ke ana ki tunanin wannan magana da yaron da yake magana hankali ce yake yi? Lallai na lura ke kika bata ma yaron nan tarbiyya. Gaskiya ba zan yarda da irin wannan ba. A ce yaro da girman yaro sama da shekara 20 da wani abu, amma kina daure mai gindi.
A'a.
Wannan bai sa a mai aure ba.
Ban kai 20 ba.
Bai kai 20 ba. Khalifa har ya kai 20?
Yanzu wannan yaron ko ɗan shekara 2 ne a bar shi ya fitsari a nan. So ki bar gidan nan fa inda aka share shi ba komai, amma sai ya zo ya fitsari kaman bayi.
Ya ce tsoro yake yi.
Ba zai shara ba.
A'a, bari zan share. Kai!
Ah?
Khalifa, tsaya.
Ah?
Tsaya, tsaya.
Me haka? Kin gani ko? Kin gani ko? Na shirya ina so in tafi kasuwa, shi ne kake shara min ruwa ko?
Kai ya haƙuri, Alhaji. Allah, ka yi haƙuri.
Ya ce shara na share kuma.
Kai ya haƙuri, ka san ka ga yanzu ka sa ina kuka.
Wallahi tallahi, wallahi dukan ku zan saba muku a gidan, na rantse da Allah. Shi ne hakika cewa yayi fushi da girman shi da komai.
Allah ya baka haƙuri, Alhaji, kai haƙuri.
Abu kaɗan ki ce ayi haƙuri, ayi haƙuri, wannan katin yaron ki ce min ayi haƙuri.
Dan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah.
To shikenan, wallahi zan dawo gidan sai na saba miki tunda ke abin naki haka ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ah, Husaini, kai ne ka wani zo ka tsaya a waje?
Na wuni mama.
Ina gajiya, ya aikin? Ya ƙoƙari, ya aikin?
Alhamdulillah, aiki alhamdulillah.
Da rana haka fatsar fatsar, Husaini.
To wallahi.
To kuma ba ka shiga ka sha ruwa ba sai ka zo a gurguje hakan nan?
To ai na ga na bar gidan ba komai ne, to kuma na dan samu jissa na ce to bari in dan zo da wani abu in kamo ku samu a sarrafa.
Allah sarki. To Husaini, Allah ya maka albarka.
To, amin, amin.
Allah ya maka albarka.
Amin,
Kai, wannan abu dai, wannan abu yayi daɗi.
Ba komai wallahi.
Kai, Husaini, na ji daɗi wallahi.
Ah, sister fa?
Wallahi bata dawo wajen ɗinkin ba dai, tana can. Kaga da ɗan taɓawa.
Shikenan, ba matsala. A matsala, bari in koma insha Allah.
Wallahi. Zaka koma? To, Husaini.
Zan je in ƙara samun mutane aikin su.
To shikenan, Allah ya maka albarka. Allah ya tsare min kai.
Amin, mama, na gode. To, mama.
Allah ya maka albarka. Kai, Allah sarki, wannan yaro Allah ya mishi albarka, haihuwa ta rana. Wai Allah sarki Husaini, Allah ya tsare min shi, Allah ya musu albarka, ya shirya mana zuri'a baki ɗaya. Kaga fa. Kai, wannan da wannan al'amari kamar ya san dama ba ku. To bari mu zan silala kafin Hajara ta dawo.
Assalamu alaikum, Malam Abba.
Wa alaikum salam, Hajara.
Na wani, na gajiya.
Lafiya kalau wallahi.
Dan Allah Malam Abba, canji zaka san mun, zan ba mai mashin.
To, canjin nawa?
1000.
Kai. Wallahi ba canjin 1000 na, amma nawa zaki bashi?
₦50 ne zan bashi.
To gaskiya ina ga dai in baki 50 ɗin. Eh to ba damuwa.
To Malam Abba, na gode.
A'a, ba damuwa.
Malam Abba, na gode fa.
Ok, a to ba damuwa. Ai kin wuce haka.
Wallahi saboda tsabagen rashin abun hawa ma kaga ma ya ki shiga da ni ma wallahi.
Wallahi kin san yanayin nan da ake ciki, sai haƙuri.
To shikenan Malam Abba, sai an jima.
To ba damuwa, kar ki damu. In kin samu dai canjin yake kawo.
To shikenan. Sai an jima.
To ba damuwa.
Mutumina.
Ya aka yi?
Wannan yarinyar wa yar gidan wane ne? A wani gida take a unguwar nan?
Kamar ya a wani gida take? Me ya haɗin ka da ita?
Ah, ina ga yarinyar ne ta burge ni, ga nutsuwa. Wannan da ganin nutsuwanta mutum ya same ta ya aure ta. Za ta haifa mana masu halin waliyai, halin mutanen kirki.
Amma abin ya ban mamaki. Kai na hawar gane mata masu nutsuwa kake, har fahimta kake ma ka gane wannan na da nutsuwa, wannan ba ta da shi.
Kamar yaya?
Yi mana.
Kakkare na nuna. Dan na ganta na ce ta burge ni. Na ga nutsuwanta. Kawai ni ka gaya mun 'yar gidan wane ne.
To ai barka je in ga yamma. Ko ma me wannan tafi ƙarfin ka, ba ajin ka bace kuma ba kalar ka bace. Dan wannan 'yar gidan mutunci ce.
Idan laji dan Abba, fita mana goge kwallin. Shi an gaya ma shi ba dan gidan mutunci ba ne? Ka gaya min duk cakwalkwalin nan waye bai san mahaifin shi ba?
Wani ɗan iska, in wansa an rusa rumfan nan ba, ka koma ƙauye ka lalace.
Yanzu mutuncin ka gama magana yan silalla, in dai kana da kuɗi kana da mutunci. Kuma na rushe ta karasa aji.
Na yana sai da kankana zai rina ni.
Ai kuma kun san wannan maganganun da kuke barazana ce, ba iyawa za ku yi ba. Dai dai tare wai muka taso da ku, amma ba ma hakan ba ne, ko ba tare muka taso ba, wannan barazana ce ta 'yan shaye-shaye.
Za mu iya goga ma idan mu kwalli, mu manta da duk wata dangantaka da take tsakaninmu da kai, mu shuka ma rashin mutunci.
Kar ka ƙara mun gorin shaye-shaye. In na ga dama dare ɗaya sai na ɓata ka.
Za ka ɓata?
Ka fi ni lalacewa.
To Allah dai ya shirye ku, ni dai addu'a da zan ci gaba da muku kenan.
Kawai ne rufin asirinka, ba na son mu samu matsala da kai. Kawai ka gaya mun 'yar gidan wane ne, ina ne gidansu, in je mu daidaita.
Ba zan taɓa gayan ma ba ko mutuwa za ka yi, saboda ni in ma na gayan ma sai Allah ya tambaye ni, sai Allah ya kama na yi.
Saboda bakin ciki.
A matsalar wannan ne kawai shi ta yi yawa. To daga yau na daina zama a rumfan nan. Rumfan banza ɗin iska, ba ka da mutunci.
An bar
Daga yau ka gama arziki, tunda har mai gida ya daina zama a wajenka.
Hauka Allah, wuce ka ban guri dalla.
Dan ban tufar ɗaya.
Wa zai baka?
Ba za ka ban tufar ba?
Eh.
Tsakanina da kai akwai haka?
Allah ya shirye ku ne.
Guda ɗaya a wajenka.
Baka fi ba, dan Allah wuce ka ban guri.
Ba za ka ban ba?
Eh.
Akwai jamayya.
Haukan banza da barazana.
Bari zo in ɗora girkin nan kafin Hajara ta dawo, tunda ɗan albarkar dan ya kawo abin yi. Allah sarki Husaini, kai Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara ma nema albarka. A'a, wa alaikum salam, kin ji yar halas. Ashe kina hanya.
Umma, ina wuni?
Hajara, kin dawo?
Eh, na dawo.
Ina ta tunani na ce to lafiya. Baki dawo ba har yanzu, to amma sai na tuna cewa ashe ana dan wuyan mai yanzu, abin hawan na wahala. Sai na dan ji wannan yanzu ma Husaini bai daɗe da fita ba, kin ga ya zo ya kawo min shinkafa, gashi na har na hura wuta zan dora. Wallahi. Sannu to da hanya.
Abin hawa ne yayi wuya, shi yasa baki ganni na dawo.
Allah sarki, to barka dai da aka dawo lafiya, ai an gode Allah. An gode Allah ƙwarai.
Umma, baki san wani abu ba.
To.
Garin dawa na daga aiki sai na ga wani mashayi kaman bi da hankali kwata-kwata.
Shayi dai?
Eh.
To ina ruwanki da shi?
Umma, sai kallo na yake yi fa, wallahi har na tsorata.
Kallo?
Eh.
To dan ya kalle ki menene? Kila ya san ki ne. Kila ya san ki ne ko ya taba ganin ki, kuma kin san idan suka sha wannan abinci suke duk duniya ba kaman su. To kila ko ya taba ganin ki ne ko ya taba ganin mai kama da ke, sai yake ganin kaman ita ce. Baki dai mai rashin mutunci ba ko?
Ban ce mai komai ba.
Shikenan. Ai ke da san ke na tsatsiya ce ma, ba biye mishi zaki yi ba. To Allah ya tsare ki, dage da addu'a, salatin Annabi, istighfari, ko kana gida ko kana hanya, ki dinga yawan yi, ki dinga yawan salatin Annabi, insha Allahu Allah zai tsare ku da dukkan sharri, sharrin mutum, sharrin shedan, sharrin aljan. In Allah ya yarda Allah zai tsare ku. Sai da ma bai daɗe da fita ba.
To insha
Kin ga yadda nan ya kawo mana shinkafa har na dora a wuta.
Za mu kiyaye insha
To Allah ya tsare mana ko Allah ya tsare ki, kula ba ruwanki da shi. Kun zaki gan shi so 10 ba ruwanki da shi.
Insha Allah.
Kin ji ko? Ki kula. Ki kula, ki ji nasihan ki yasa babanku kullun yake gaya muku, malam yake muku wa'azi akan ku kula da duniya. To iri irin wannan din ne.
To yanzu dai mama ki shiga, in ya so ni sai in karasa girki.
A'a wallahi ke da kika dawo wannan unguwa mai nisa, ki bari kawai tunda kika tafi fa ina kwance. Sallaman Husaini ne ma ya tashe ni. Ba abin da na yi tunda kika tafi kwance nake, yanzu ne ma na taso zan da abin yin ya samu zan yi. Kar ki damu.
A'a to Umma, kina da mu kuma sai in bari ki girki kawai, ki je zan yi.
To shikenan, to Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. To bari in shiga daga ciki.
To shikenan.
Alhaji, sanda zuwa. Sanda zuwa Alhaji. Alhaji, sanda zuwa. Alhaji, me ya bata maka rai ne? Alhaji, lafiya kuwa? Na gan ka dawo a wannan lokacin kuma cikin wannan yanayin. Me ya faru ne Alhaji? Alhaji, me kake yi? Kai kuma me ya faru da kai? Alhaji, zo ne ka zo ka zauna. Wuce! Alhaji, bari in je in kawo maka ruwan sanyi. Ko da zuciyanka zai yi sanyi. Ka yi haƙuri.
Kai Khalifa, rayuwar da za ka yi kenan. Na sa ka a makaranta ka ƙi, na sa ka a aikin hannu ka ƙi, na kai ka kasuwa ka ƙi. Ya kake so ka zama ne? Yaya kake so ka zama a rayuwarka?
Ɗan ƙwallo.
Wallahi kuwa. Kuma kayi magana.
Amma ɗaure mai gindi kike ɗan ƙwallo, su ƴan ƙwallon haka suke, ƴan shaye-shaye. Ba ka da wani abu da za ka yi sai dai ka sha kawai. Abin ma naka ya wuce gona da iri. Bayan ma shan hassewa kake yi. Rayuwarka za ta tabbata haka.
Subhanallah Alhaji. Sai da kayan shaye-shaye kuma ina ya same shi? Alhaji, wallahi sharri ne. Khalifa kullum muna tare da shi a nan cikin gidan. Shi kuma kullum yau mai fa muna tare da Khalifa a cikin gidan nan. Shi ne yake zuwa ya siyo min kayan da nake ba kai nake aika ba?
Yawa.
To wa suke gaya maka wannan irin magana?
Kullum ke kina ɗaure mai baya. Kullum sai kin ɗaure mai baya akan duk maganar da zan faɗa. Ba wani magana da zan gaya miki sai kin gaya mai cewa ba haka ba, sai kin goyon mai baya.
Alhaji, ka san halin mahasada. Dan ka ne fa an ce munafiki ko ɗakin uwarka ya riga ka, wallahi sai ya naka saka a wurin. Ha?
Ke fa kullum ke ke ɓata mai yaron nan, kike ɗaure mai baya. Kallo na ma kike yi? Yanzu fa daga ofishin NJTF nake. Banda suna ganin mutunci na da yanzu sun kama yaron nan.
Me yayi kuma?
Ki tambaye shi gashi na abin da.
Khalifa me zai har a kama shi? Me yake yi? Kai. Gaskiya wallahi akwai hasada.
To banda na shiga cikin maganan nan sun kira ni suna ganin mutunci na, na shiga cikin maganan nan wallahi da yanzu sun kama shi, da yanzu yana ofishin NJTF.
Kai ka san halin mutanen nan, ba wani abu suke nema da kai ba, an gan kana da shi. Don kuɗin naka da baka basu shi yasa suke so su yi ta hanya kumbiya kumbiya su kama min da a ji a daure.
Ba haka bane.
To.
Ke da ba don wa'annan mutanen ba, irin aikin da suke ƙoƙarin suke, ke kin isa ki kwana a wannan gidan lafiya lau? Mutane suna ƙoƙari su ba da lokacin su, su zo na suna kewaye anguwa, sannan ki ce mana haka.
Ni ma saya mun bindiga mana. In akwai ɓarawon da ya isa ya shigo gidan nan.
Kai, kana da hankali kuwa? In sai ma bindiga, ni in sai ma bindiga? Wato in goyi bayan ta'addanci kenan, ka ta kashe 'ya'yan mutane a cikin gari.
A'a. Khalifa ba zai taɓa kashe 'ya'yan wani ba. Kiyashin ma ya kashe shi. Kullum muna tare da Khalifa fa cikin gidan nan. Kullum shi ne ba nake samu ma in aika. Ina da ɗan aike ne a gidan nan bacin shi.
Yanzu fa ta hanya ta dawa JTA office na tadda su suna rigima akan kayan maye. Ni ido na ya ganin mun.
Ai ba laifi na wani. Yaron ne, yaron ɗan banza ne wallahi. Ya za a yi in sai da mara wiwi tun satin da ya wuce, in ya gani sai rinka buya. Kuma abun 2000 na sayar mar ya zai na ban 2000.
Kin ji ko? Kin ji magana ki ko? Kin ji magana da nake gaya miki ko?
Alhaji, ka yi haƙuri. Yanzu dai haƙuri zan baka. Mu zamanto mai addu'a. In muka yi sallah mai ta sashi addu'a. Ko a masallatai ma kana ta zuwa kana rabawa. Za ta taimaka mana da addu'a. Allah ya shirya mana da shi. Yaronmu ne fa. Mu muka haife shi.
Kawai ni a saya mun kayan ƙwallo kawai.
Kaji sai a sai kayan ƙwallon.
Kai, idan na ƙara kama ka a wannan wajen, wallahi sai na saba mare. Tashi ka fita ka ba mu waje.
To yanzu inda ƙwallo nake, ka duba Ahmad Musa fa. Wallahi yaron nan na girme shi. Amma kamfanoni nawa yake da shi? Shi yake da Pop Cola fa. Wannan nan kawai kuma wani ba sana'a.
Kaga anniya man da yake kudura ma kanshi.
Wai ni dan Alhaji fa haka.
Ka ji fa. Yanzu idan ya zama dan ƙwallon da gaske, ai mu za mu ji daɗi wata rana.
Gaskiya ni ba zan sai mai kayan ƙwallo ba, wannan shawarar da ya kawo ba ta yi ba. Kin san ina da ƙarfin da kowane irin kasuwanci ne zan iya bashi ya jari. Tunda ya ƙi ya koyi sana'a da na sashi, me yasa ba zai yi kasuwanci ba?
Kuma haka.
Kuma kasuwanci ai shi nake yi, shi na gada har wajen iyayena.
Eh. Ba damuwa. In ma na wayan ne ba sai a buɗe mai shagon waya ba na wayoyi?
A'a.
Na san ya fi ɗauke mai hankali ma. Irin haka kullum sai ka gan shi da wayan shi a makale a hannu. In yana cikin shi kuma sai ka gan ya ji daɗi. Ko Alhaji?
Bari in yi tunani.
To.
Bari in shawara.
Allah ya ba mu sa'a. Allah ya taimaka Alhaji.
Alhamdulillah, Kin ga Hajara, yanzu Allah ya sanya kin kammala karatunki. Kin sama takardarki yanzu. Yanzu abin da ya rage shine Allah Ubangiji ya fido miki da miji na gari. Kuma ki samu ko ki samu aiki. Ko ya kika ce, Mama Hajara?
Haka ne, ƙwarai da gaske. Ni ma ɗin tuntuni ma. Wallahi tun lokacin da ta yi saukan Alkur'ani da so ta yi auren, ya so shi karatun bokon ta ƙarasa a gidanta. A gidan mijinta. To sakamakon na ga ra'ayinta na ɗan so ta ƙarasa karatun a gida, kuma kai ma ka ba da goyon bayan haka ɗin.
Gaskiya ne.
Tunda na ga ba wai Allah ya hana da yadda ana mummurɗawa dai haka dai ana wannan ɗin, shi yasa to. To amma tunda yanzu Allah ya kawo mu lokaci, kin anshi kwalinki, to sai fatan Allah ta'ala ya fito miki da miji na gari.
Amin.
Allah ya fito miki da miji na gari, albarkan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne. Shi sanya kin ga haƙƙi ne a kanmu mu kula da tarbiyyanku daga ke har ita 'yar tawa, mu ba ku ilimi kamar yadda Allah ya umarce mu. Don haka nan, Hajara, ki mai da hankali. Kin ga wannan aikin da aka sanya ki koyan ɗinkin nan, ki mai da hankali, ki jajirce a kai. In kin yi kanki za ki ma.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu ki duba Husaini, kullum da zarar an yi sallah asuba an yi zo gaishe da mu zai fita nema.
Ƙwarai kuwa. Wallahi baya wasa.
Baya zama.
Baya wasa yaron nan, sai dai Allah ya mishi albarka.
Amin dan ya Rasulullahi.
Da a ce sauran matasa kamar shi ya za su dinga dogaro da kansu, kowa zai fita ya dinga nema neman na kanshi. Wallahi da majority matasa ba su shiga halin ha'ula'i na ganin abin wani su ɗauka ko wani nema neman rigingimu, duk ba za su yi shi ba.
Gaskiya.
Ke ma ki kula, ko da kike mace ba za ki shagalta a ke mace bace, ke ma wannan ɗinkin ki mai da hankali. In Allah ya bullo miki da aiki, falillahi alhamdu, ki riƙe shi da kyau. Yadda kika yi karatun nan kika samu, ya zama amfanin ilimi aiki da shi.
Wallahi.
Amfanin ilimi aiki da shi.
Wallahi.
Idan kin fita zuwa wajen koyon ɗinkin ki, direct ki sa hankalinki a wurin. Idan kina ɗinkin nan kina ɗan samun biyar goman ki, hatta a nan gida ba za ki dogara ko ni ko babanki wani ya baki ba. Balle har ki gani ki sha'awanci na wani. Za ki samu abin da za ki dogara da kanki daga nan cikin gidanku har zuwa ɗakin mijinki.
Wallahi. Ki dai duba yaron nan Husaini. Wallahi ba mu ba, hatta makwabta suna bayanin irin taimakon da yake musu.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Ki duba Abokina Malam Salisu.
sosai ma.
Wallahi wani taimako da ya mushi sai da ya kira ni ya gaya min.
Ka ji ko?
Ya sa ma yaron nan albarka.
Kuma mu ba mu ma sani ba.
Wallahi sai da ya kira ni ya gaya ni, hatta a kuɗin makarantanki. Ba ƙaramin gudunmawa ya ba da ba shi ma Husaini.
Sosai, sosai.
Baya zama.
Husaini ina jin ya ba da kusan kaso 1 cikin 3 a cikin kuɗin makarantanki. Kai, yaron nan Allah ya mishi albarka. Allah dai ya muku albarka gaba ɗaya.
Amin dan ya Rasulullah. Amin summa amin.
Ubangiji Allah ya sa mu rabu da ku lafiya.
Duk inda aka ce zai nema na kanshi to yana wajen. Baya jira.
Hakika, ƙwarai da gaske, ƙwarai da
Ya taimaka ma mutane sannan mu ma ya mana.
Ƙwarai kuwa.
Don haka ke ma ki mai da hankali. Kin ji ko Hajara, ki mai da hankali. Fata na ma Allah Ubangiji ya fito mata da miji na gari.
Babban addu'an kenan fa yanzu, addu'an kenan yanzu, babban burin mu kenan wallahi.
Wallahi. Wallahi ba ƙaramin daɗi zan ji ba.
Wallahi talla Allah dai ya duba mu ci gaba da musu addu'an Allah da addu'an iyaye karɓaɓɓe ne.
Gaskiya ne.
Addu'an iyaye karɓaɓɓe ne. Duk sanda ne sallah zan musu addu'a, ko ba da sallah ko ba sallah ba, duk zan ta yin addu'a.
Allah muku albarka. Allah muku albarka.
Amin, amin.
Allah shirya ku.
Amin, amin.
Allah shirya ku.
Amin, amin.
Ah, abokina, kin san jiya ya zo nema na.
Ƙwarai kuwa. Ba ka nan ba lokacin baka shigo daga masallaci ba.
Dan haka Eh, akwai saƙo ne. Don haka bari in je yanzu in je in same shi.
To shikenan.
Ina ganin in samu saƙon nan insha Allah.
To insha Allah, to Allah ya tsare ka.
Amin dan ya Rasulullah.
Allah ya kai ka lafiya.
Amin.
Allah ya tsare, Allah ya kare. To kin dai ji yanda aka yi wannan tattaunawa. Don Allah Hajara ki kula. Ki yi abin da ya dace. Kar ki yarda wani abu na shagalta ya shiga cikin zuciyanki. Kin kula da ibadanki, ki kula da addininki, ki kula kuma da abin da kike fita nema, shine sana'anki, tunda kin gama karatunki, iliminki ya miki amfani. Dan Allah, dama amfanin ilimi shine aiki da shi. Iliminki ya miki amfani. Ubangiji Allah ya baki miji na gari. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Ni ma bari in dan shiga in kwanta, in ki gama abincin ki kira ni. Bismillahir.
Wani ta nan take, ta nan ne ko ta nan?
Hannun dama ne in ban manta. Ya
Kai, wai mura ta wuce wani Allah cin ɗazu.
Wace ce?
Kai dai na hura mun hayakin nan Allah.
Mai gida, ita kake shafa.
Amma ai wanda ake sha a gefen shi ya fi wanda yake sha.
Duk ba ɗaya bace, ba oris bace. Ka ma san tana da cuta kenan, a wuce haka mai gida.
Ina tambayan ka, ba za ta wuce ba ne?
Waiwa.
Kamar ya baka san wa nake jira a nan ba?
Ta zan san wa kake jira, ni ba aljani ba.
To, kai da tunanin ka zindiki da kai zan zo ina zama kawai a rumfanka haka kawai.
To da kake zuwa fa?
Daga jiya kaddara ta yanke zamana a nan. Na dawo ne ma saboda ko zan ga ta wuce ne.
Yan ma kai dan abban nan, ka dalla goge kwallin mana. Yawan na irin zindiki ne, me tunanin ka za mu zo nan tun da zama dinga badanta na jiya mu saboda kai ne?
To ai daga jiya kaddaran zamana a nan ya zo ƙarshe. Nan wallahi wa isa ya ci mutunci na irin yadda ka ci mutunci.
Wa an gaya ma mai gida yana alƙawarin banza?
Ni zai ce wa mashayi, na yi har yana ma hankali. Ni za ka kira
Saboda ka rena yan shaye-shaye.
Alƙawarin banza na nawa kuma? Alƙawari jiya ma kun yi shi, amma yau kuma kun dawo kun zauna a rumfa.
To zan kai muka zauna.
Kaga na sa alƙawarin ai bai da amfani yayi.
To ni ne ka gaya mun yau za ta wuce ko ba za ta wuce ba.
Lallai kana da aiki kuma.
Na me?
Ba ɗan ƙaramin aiki ba ma. Ai ni tun ajiya na ma bayani, kuma kalar shi zan ƙara ma.
Kuma kamar ni tun ɗazu ina zanne a nan ba za ka gaya mun gaskiya ba.
Amma kai wani irin zindiki ne. Me tunanin ka za mu zo nan mu dinga zuba na jiya mu ne saboda jiran ka? Ko an gaya ma wajen ka muka zo, ko an gaya ma mai gida yana alƙawarin banza ne?
Kana da numban wayan babanta?
Kai Khalifa, abin naka gaba ma yake ƙarawa kullum.
Na mamanta ba.
Mai gida, lambar wayar ta, me za yi da lambar waya a tsawon yadda?
Eh, kuma haka ne.
Muna zuwa idan aka ganka aka a ganna a haka, waje ba mu auren ta, gara mu fita bayan fage mu fara sinye ta da kuɗaɗe.
Shi yasa daɗi na da kai kana da wayo.
Kan baya kullewa oris ne. Lamba ɗaya ce.
Amma dai ɗan iska ne, ɓarawo kuma ɗan daba.
Mai gida, sata ma sana'a ce.
Bari mu nombanta to nombanta.
Ban ma kwatancen gidansu ba sai ma nan bata badda al'amari na ɗan shaye-shaye fi sabilillahi.
Ba ka gaya mana ina ne gidansu. Allah, yarinyar nan na kamu da santa nake wallahi.
Ban sani ba.
Ka ga ɗan abba. Ka san magana tsakaninmu da kai magana ce ta jamayya, babu tawariya, ko ba gaskiya ba? Tsawon shekara da shekaru muna tare da kai, ba za ka so abin da zai cutar da mai gida ba.
Ko yarinyar nan saboda ita fa ka ga na daina shaye-shaye fa.
Yanzu mai gida shiga sigari kawai yake sha.
Daga sigari sai wiwi na ma na ɗan zuƙa ɗazu da safe.
Kuma ita ma lokaci ne.
Yanzu kai za ka so ka ga dan Allah na mutu.
To shi ne.
In ba baƙin ciki ba kana tare da mutane musamman.
Kai dan abba.
Ina jin ka.
Ka zama sanadiyar bacin ran mai gida. Ni kuma dai inda na badalta na jiya mu na garan mai gida ya ɓaci. To garanti sai inda ƙarfi na ya ƙare. Kuma na rantse da sarkin da ya aron lokaci nake abin da nake so. Sai na yanke maka hukuncin da baka taɓa tunani ba.
Barazana ce ba wadda ban gani ba, ba wadda ba kwa mu. Tun muna yara kuke mun kalar barazanan nan. Ga sha mun girma.
Kana tunanin ba za mu iya aikata maka abin da muke faɗi ba ne?
Ya za ku iya? Ka ce lamarin kuma ya zama hadda ka fara sata kenan tafi da.
Ba sata ba ce, kayan aboki na aboki ne.
Ga hanya nan, je ka.
Ko za a kwata ne?
Ga hanya nan, tafi, Allah shirye ka.
Banza dunkulalle.
Allah ya ƙara shiryen ku. Mu dai addu'a da za mu ci gaba da muku kenan. Ina amfanin kallon wannan rayuwar.
Hajara, gurinki na zo.
Gurina kuma?
Eh.
Lafiya dai ko?
Tun ɗazun nake jiran ki a nan gurin ki dawo. Wato da na ganki kin wuce, na ga kin mun ina son ki.
Sofa.
Shi ne na zo neman izinin aurenki.
Neman izinin aure na kuma a wajena? Eh, ba haka ake yi ba.
Kamata ya aika je wajen mahaifina ya baka izini sannan ka fara zuwa wajena.
To ai na ga ya kamata mu fara samun mu daidaita junanmu tsakaninmu kafin a kai ga zuwa wajen iyaye. Shi yasa na ce bari in zo in same ki in fara gaya maki abin da ke cikin zuciya na tukuna.
Ba wani daidaita wanda za mu yi. Ka fara zuwa gun mahaifina, in ya baka izini sai ka zo mu daidaita. Tunda ka ga ban da iko da kaina kuma ba zaman kaina nake yi ba.
Dama na ce ya kamata in zo tsakanin ni da ke mu fara daidaita fuskantar juna tukunna kafin a kai ga maganar iyaye tukunna. In ya so sai in je in faɗi ma iyaye na su zo su samu mahaifinki ɗin a nema mu aure, amma ya kamata a yi ni da ke mu fahimci juna tukunna.
Duk ma wannan dogon maganan ma kawai ka bar shi. Kawai dai ka je ka samu mahaifina, in ya baka izini to. In kawai baka izini ba shikenan. Ni abin da zan iya gaya maka kenan. Sai an jima.
Gida, wallahi wata shawara na kawo, kuma na san shawarar nan zai amfani mu gaba ɗayan mu.
Wata shawara kenan ba?
Mai gida, Khalifa ne nake ta tunani yadda za a yi shi aure ya samu nutsuwa. Ka san aure yana sa ɗa namiji ya nutsu.
Aure kuma?
Eh, aure mana, na ga kuma kana da
Yanzu ke kina da ƴar sholi wacce za ki iya aura mai ita?
Ban gane ƴan sholi ba.
Ai mana. Yaron ki ba abin da ya riƙe sai shaye-shaye. Bai natsu ba. Abin da zai iya riƙe kanshi ma bai je ya koya ba, bai yi karatu ba, bai je ya tsaya ya koyi sana'a ba. Kuma kawai ni sai in shiga cikin abin da yake zan ji kunya? A'a. In kina da wacce take ƴar sholi ce, ƴar shaye-shaye, sai ki haɗa su.
Alhaji, ana maganar natsuwan yaro, ka ce kuma je haɗa shi da 'yan shaye-shaye? In je haɗa shi fa da 'yan shaye-shaye.
A to kike gani haka ne mana. Nan da kima na a idon jama'a da komai na da mutunci na, sai in ɗauki yaro wani bakin tsatsi ban ɗauka in ba shi wata yarinya in ce je aura. Sai dai uwar shi ya shaye-shaye.
Alhaji, daga yin magana ka je ka fito da maganar da ba daɗi. Haba Alhaji. Ina ma laifin ka gaya wa abokinka Alhaji Isa. Yarinyar shi ne sai a haɗa su aure. Iyi, auren gida mana, auren abokantaka.
Saboda ban da hankali ba. Inda muke da Alhaji Isa, inda nake da mutunci a ido na, nake da mutunci a idon shi, sai in ɗauki yaro mai shaye-shayen in aura mai ƴar shi ƴata. Saboda ni ban san me nake ba. Ko?
Haba Alhaji. Haba Alhaji. Hannunka ba zai taɓa ruɓewa ka ce za ka yanke shi ka yarba. Dole magani za ka nemo mishi. Eh?
Hajiya Zainab kenan. Wallahi a wannan maganar ba hannu ba kafa ma ana yanke ta ayar. Kin ga irin ranar da nake ga miki gashi ta zo? Na goyon ma baya da kike ma yaron ki. Ga ranar ta zo ba ma je ko ina ba. Aure kika ce a mai. Yanzu nan ina shi ne ma yake neman da kanshi yake so a je a auren. Wallahi da sai mun zago a garin nan sai an fara zagin ki tunda ke kika lalata shi.
Alhaji, duk yadda yake ɗanmu ne, ko ba haka ba?
To, tunda kin dage sai ki je ki nemi mai yan shaye wacce yake so. Ki haɗa shi da shi ko. Sai ki dage.
Wannan kalmar ba daɗi Alhaji. Kana ta jifa na da mummunan kalma akan wannan yaron. Ina 'yan shaye-shaye, ana son yaro ya natsu. Ana neman natsuwan shi. A ce kuma a je a haɗa shi da wanda zai watse mai rayuwa.
Zainab kenan. A dai amma na san rana mai kamar ta yau za ta zo.
Ba damuwa.
Wallahi na san rana mai kamar ta yau sai ta zo. Duk irin abubuwan da nake gaya miki kenan. Gashi.
Ni zan ci gaba da addu'a. Insha Allah Allah zai natsar da shi kuma ya ba shi natsatsiyar mace wanda zai aura.
To, tunda kika ce addu'a ba abin da yake ba abin da ya fi addu'a. Addu'ar nan shi kenan. Allah ya dada amsa.
Amin.
To, Hajiya Zainab ni zan fita.
Sai ki je in kin bincika 'yan shaye-shaye irin ɗan naki, sai ki nemo mai. Amma ni ba hannuna a cikin wai akan in je ma Alhaji Musa magana, ba hannuna wallahi a ciki. Sai anjima, sai na dawo.
Alhaji.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Menene?
Sannu ko?
Kai ma sannu.
Me ma zan gaya miki? Kunyan ki nake ji wallahi. Kunyan ki nake ji. To, mu je ko?
Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina kuma za mu je?
Ah, za mu je ne iyayenki za su turo iyayena gidanku.
To me iyayena za su zo yi a gidanku?
Za a haɗa mu ne aure. In an yi auren mu sai a sa mana rana. Sai ki tare ki zo gidanmu.
Haka ake yin auren? Daga gani na a bakin titi ka ce min za ka aure ni?
Ka ba a titi za a yi auren ba, ka ji wuya. Wannan wani irin damage ne da Allah. Ina ɗan alhaji a zo a yi shagalin bikina a titi. Ai dole a raɓashe, a kama hall, a sha giya, a yi tambaɗe-waɗe. In kira mutane na a buga karta.
A yanzu kana maganar za ka aure ni kuma har da zagi na akai?
A to ki haƙuri, to ai ke ne da damejin ki ai. Ki zo ki ce wai ai bikina akan titi. Ai dole a raɓashe a ci uwar sabara. Wallahi tallahi. Wallahi. Ni da kike gani, wallahi ɗan masu kuɗi ne ni. In na aure ki, ke ba 'yar gidan talakawa ba ne. Ni in kika aure ni, za ki ji daɗi wallahi. Mu gidanmu ba ruwa, kin gani? Ba na aikin komai. Kawai sai dai a dafa, wanki ma yi mun aiki. Wallahi tallahi. Ya kika ji ne, hutawa za ki. Haka kawai zan rage muku talauci.
A haka ne kake so ka aure ni? Kana cin zarafina? Na ji ba komai, ni 'yar talakawa ce. Kuma ni ana ganin mutuncinmu, amma jibe ka fa. Ka fara gyara rayuwanka sannan ka yi tunanin yin aure. Ka je ka nema wanda suke neman rage wani talauci ko kuma wanda suke neman hutu. Ni dai ba zan aure ka ba.
Eh?
Ba zan aure ka ba.
Ka ji ɗan talaka da girman kai. A taimake ki a inganta rayuwanki ma. Na san ta ina zan biyo. Kuɗi zai yi aiki ai. Ina ne ma hanyar gidan namu ne ma? Kai, ɗirki. Matsalar ma. Ni ne in ɗan samu wiwi ta nan. Ɗan kwaɗa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajara.
Abba, sannu da shigowa.
Yawwa. Ina maman naki?
Yanzu nan ta shiga, mun gama bitan karatu sai ta je za ta kwanta.
To, ki je gidan Malam Haladu, ki ce baki littafin nan, ina son yi amfani da shi.
To shi kenan.
Allah. Dan Allah ki saurare ni dan Allah. Dan Allah.
Dan Allah ka daina tsayar da ni akan hanya. Ka ga ma yanzu aika na fa aka yi. Ka daina tsayar da ni akan hanya.
A'a, kin san na gaya miki ina son ki ne wallahi. Kuma na gaya miki za a iya samun matsala. Zan iya mutuwa a kan ki fa.
Subhanallahi. Wannan kuma wani irin magana ne?
Eh mana so. To kin ƙi ki saurare ni kina ta ƙyamana. Me laifina?
Yanzu kai baka san cewa yanzu ko gani na in aka yi da kai ba zai zuba mun da mutunci ba?
Mene to?
Kana shaye-shaye. Kuma ni
A'a. Kin ina abin shaye-shaye kin gani? Na daina shaye-shaye. Tun yaushe na daina rabuwa na ni da in sha abin shaye-shaye ma tun da safe.
Shine kake cewa ka daina shaye-shaye?
Eh, yau na tuba yau.
Yau ka tuba. Kana so ka aure ni. A haka ake neman aure? A duk mutum na arziki in dai yana son neman aurenka ba kai zai tunkara ba, iyayenka zai je ya samu in dai da gaske yake yi.
A da gaske nake. Ina ne gidanku? Ina ne gidanku? Ba komai. Na gane abin da zan yi. Na gane abin da zan yi. A nan layin kike ko? Ko nan?
Ni zan gaya maka layin ba zan iya gaya maka layin ba ma.
To, ba komai. Zan sa a nema mun.
Dan Allah ka daina tsaye da ni akan hanya.
A'a, ke da za ki zama matana ma za ki ƙara dawowa kan hanya ba. Wuf zan yi da ke. Wuf. Ga wannan ki hau mashin. Kawo ₦40.
Na gode, ka riƙe, kai ma zai maka amfani.
A to gashi duka, haba mu Allah mun tuba kake mun kallon talaka. Yan canjin sauran nan ɗan bi shago ne. An anshi ashana. Ai. Siga zan sha kuma.
Ni ban da wannan lokacin kawai dan Allah ka ƙyale ni, ka daina bibiya ta.
Ba komai, ba komai. Future wife. My future wife. Ba komai. I love you.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Hajara.
Na'am, ya kike a gida?
Lafiya ƙalau, ya kike?
Ƙalau ƙalau.
Masha Allah, bari shiga in ɗauko mana tabarma na sa sai da ta.
To shikenan.
Bismillahirrahmanirrahim. Yawwa. Hajara, tambaye ki mana.
Nana, ina jinki.
Na ga shigowanki gidan nan gabaki ɗaya fuskanki akwai alamar damuwa a cikinta.
Wallahi Nana, dole ki gani cikin damuwa. Ina cikin tashin hankali. Yanzu ma wajenki da na zo neman shawara ne.
To me ke faruwa ne?
Akwai wani bawan Allah da ke unguwarmu. Wallahi idan na zo wucewa wani lokaci sai ya tare ni. So farkon dai da na fara ganin shi ya bi ni da kallo, wani kallo yake mun wanda duk mai hankali idan ya ga an mai wannan kallon ya san cewa da kwai wani abu ko da ba a yi magana ba. Har abin ya tsorata ni da na koma gida nake gaya ma Umma ga abin da yake faruwa. Amma kuma dai kawai suke ce min in ta addu'a. So na biyu kuma ina dawowa daga wajen koyon aiki sai ya tare ni a hanya. Ya zo ya dinga mun wasu maganganu da babu kai, saboda gaskiya maganganun da yake ko mai hankali ba zai ɗauka ba. Wai ma har da cewa wai zai aure ni, wai iyayena su turo gidansu.
To.
Amma dai ban ga laifin shi ba, mashayi ne gaskiya. So ina tunanin dai shaye-shaye ne. To yanzu ma baba ya aike ni in je an so mai littafi. Ko shiga gidan ma ban yi ba, ya tare ni a hanya. To shine na biyo wajenki na zo neman shawara da kike ganin za a yi.
Magana ki haka take Hajara. Ni kaina da kika faɗa na razana.
Kuma na shiga cikin tashin hankali. Duk da ke ce ma yanayinsa na shaye-shaye ne. A yanda kuke da tarbiyya a gidanku, bai kamata a ce kin yi soyayya da mashayi ba, balle har ta kai ga maganar aure. Saboda a gidanku an baku tarbiyya, sam bai dace ba.
To Nana, yanzu ya kike ganin za a yi?
Eh to, shawara ta guda ɗaya ne. Me zai hana mu kai maganan wurin su baba?
Nana kenan. Kin san yanzu idan baba ya ji wannan magana zai hana ni fita kwata-kwata, har wajen aikin nan ma zan daina zuwa. Kuma ke ma ki sanin kanki ne, kin san mahimmancin wannan aikin a gare ni.
Wayyo Allah na. Gaskiya Hajara, ya kamata a ce manya su shiga maganan nan. Saboda kin ga mashayi ne, wata rana zai iya cutar da ke.
Gaskiya na tsoron gaya ma baba nake yi. Saboda yanzu zai hana ni fita saboda ya kare mutuncinmu. Amma kuma fa idan ya hana ni fita, kin ga koyon aikin nan kuma ba zai yiwu min ba. Kuma ina so in koya aikin nan saboda in taimaka musu. Kuma ni kin ga karatun da nake yi.
Maganar ki haka ne. Ya kamata mu kai kukanmu wurin Ubangiji, domin Allah maji roƙon bayinsa ne. Shi kaɗai za mu kai mu kukanmu ya kuma karɓa mana buƙatunmu. Ki dage da addu'a, kuma ni ma zan taya ki da addu'a domin ba mu ga ta zama ba.
Insha Allah. Na gode sosai.
Ni ke da godiya.